Ƙasa, hakimin Gabasawa ko magajin garin Gaya, Dr.
Dan natsa.
Sani Gabasawa, ɗan majalisarmu na jiha mai wakiltar wannan ƙaramar hukuma, Dr. Azumi Zakirai, shugaban hukumar SUBEB, Dr. Dalami Hayo, sauran babban limamin garin Zakirai, sauran dagatai, DPO, shugaban jami'an tsaro na garin Zakirai Gabasawa, DPO ga mutane da shi, sauran yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun zo ne bisa wakilcin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam. An turo mu da ni da shugaban SUBEB Dr. Ɗanlami Hayo. Mu zo mu sallah tare da mai girma hakimi a madadin mai girma gwamna, wanda kuma kamar yadda aka yi mana ɗinnan, kowace karamar hukuma an tura mata wakilcin gwamna, domin gwamna ba zai raba kansa gida 44 ba. Saboda haka shi sa kowace ma'aikata da ma'aikatu aka ɗauko shugabannin da za su zo su wakilci mai girma gwamna. To alhamdulillah, mu nan muka faɗo, kuma abin da muka zo muka gani, abin ya ba mu sha'awa, domin mun ga da mai girma hakimi, musamman da ɗan majalisarsa na tarayya da na jiha, wanda na ga abin ban sha'awa, shi ya zo da ma abin wannan takunkumin fuskar nan, shi ya yake ta rarrabawa al'umma. Wannan abu ya ba mu sha'awa, kuma na ga irin farin cikin da mai girma hakimi ya nuna game da yadda ya zo da wannan ɗauki ya kawo. Abin ya ba mu sha'awa ƙwarai da gaske. Kuma dama su suke yin doka, kuma haka ya kamata dama a tabbatar da dokar tana tafiya. Kuma mai girma hakimi, kamar yadda na ga ya nuna farin cikinsa, kuma muna cike da farin ciki. Za mu ba shi dama ya miƙa godiyarsa ga Allah, kuma ya wani sako zai ba mu mu mayarwa da mai girma gwamna na wannan wakilci da muka zo muka yi. Mai girma hakimi, bismillah.
Gyara gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Masu girma wakilan gwamna wanda muke tare da su, an riga an faɗi sunayensu, ba sai na maimaita ba saboda lokaci ne yanzu ba a so a tsawaita yin bayani a cikin cunkoson jama'a. Mai girma ɗan majalisar jiha wanda ke wakiltar wannan karamar hukuma, Alhaji Muhammad Salisu Dan Azumi, sauran jami'ai da suke wannan gurin na tsaro, mai girma limamin wannan karamar hukuma tamu da makarabansa, daga da suke wannan guri, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Zan fara jawabi ne da godewa Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara maka martaba.
Ya zama wajibi mu gode wa Allah saboda Allah ya nufa muna cewa azumi ya gabato, azumi ya gabato. To Allah cikin ikonsa ga azumi ya zo ya shuɗe. Yau a bisa al'ada ta addinin Musulunci gashi mun taru a masallacin Idi na garin Zakirai, headquarter karamar hukumar Gabasawa, domin mu yi cika wani rukuni wanda addini ya tanada, a tare a zo a yi sallah, a yi jan hankali, a yi bayanai domin mu gode wa Allah cewa babu shakka mun gama wannan azumi lafiya. To bayan da zan yi na farko shine ina so wakilan nan na gwamna su gaya wa mai girma gwamna cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna gode masa, muna kuma gode wa Allah yadda Allah ya nuna mana wannan rana ta sallah. Duk da cewa akwai 'yan matsaloli na harkar annoba ta addabe mu, to amma ko a cikin jawabin da liman ya yi, ya ja hankalin karamar hukumar Gabasawa gaba ɗaya da lalle mu dage da addu'a kuma mu dinka aikata ayyukan da Allah ya ce a yi, wanda ya ce a bari a bari. So da haka a ga mai girma gwamna muna godiya da wannan wakilci da ya turo mana. Muna nan kuma muna mashi biyayya gare shi a bisa duk wani kuduri da gwamnati za ta yi na ci gaban jama'a, musamman kudirin da ake yi a yanzu na wannan annoba domin a hana mutane cunkoso a guri guda, a hana mutane zirga-zirga. Wannan tunda aka fara, alhamdulillahi, karamar hukumar Gabasawa tana bibiye da duk dokokin da aka sa, da wanda gwamnati ta saka, da kuma shawarwari da jami'an lafiya suke bayarwa. Wannan muna ƙoƙari a duk inda muke da samu dama mukan gawa daga tai da sauran masu unguwanni da sauran jama'a da cewa ya kamata a rinka ɗaukar shawarar da.
Masana suka bayarwa, musamman masana na aikin lafiya. So a gaya mai girma gwamna muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske, kuma muna tare, muna da biyayya tare da shi a koda yaushe. Sauran jama'a, duk jawabin da za a yi ba zai wuce wanda mai girma limami ya ba, domin shi idan ya yi jawabinsa ma sai ya kawo ayar Qur'ani ya fasa, ko kuma ya kawo hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk abin da liman ya faɗa, ni ma na faɗe shi a daidai gwargwado, domin ba zan iya kawo abin da ya faɗa ɗaya bayan ɗaya ba. Amma a taƙaice dai abin da yake nuna mana shine mu zama masu tsoron Allah, mu zama masu biyayya ga Allah, mu zama masu son junanmu, ya zamanto muna bin dokokin da Allah ya gindaya mana, yi na yi, bari na bari. To wannan shine zai kai mu ga zaman lafiya. Sannan a cikin jawabinsa ya yi jawabin cewa lallai ya kasance ana ɗaukar umarni na masana, domin har abada akwai bambanci tsakanin wanda ya sani da wanda bai sani ba. To wannan cuta da take addabar mu ba ta da magani, gaskiya ne, sai addu'a. Sannan kuma na biyu, mu kiyaye abin da aka ce a yi zai kau da ita a yi, abin da aka ce a bari domin an bar shi ɗan da kau da ita ta taimakon Allah za a yi. Saboda haka ina mana fatan alheri, ina mana godiya ƙwarai da gaske, ina fatan yadda muka ga wannan sallah lafiya, Allah ya ba mu iko mu ga ta baɗin baɗaɗa kamar yadda ake faɗa lafiya. Ina mana fatan alheri, ina kira a gare mu da mu zauna lafiya, mu taimakawa juna, musamman waɗanda suke da shi su taimaka wanda ba su da shi, wanda ba su da shi kuma su zamanto masu haƙuri ne, domin Allah ya san da kowa. Wataƙila tanadi ya mana a ranar gobe, shi yasa wataƙila akan samu 'yan takura a nan. Saboda haka duk abin da ɗan adam ya samu kansa, to ya san cewa ba zaɓin kansa ba ne, Allah ne masa wannan zaɓi. Zaɓin Allah kuma ya fi zaɓin kowa. Ina godiya ƙwarai ƙwarai da gaske. Allah ba mu lafiya da zama lafiya.
Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara martaba.